So application ɗin da nace zan mana magana yau akan shi application ne mai matukar amfani, wato application navigation button, ko kuma zamu iya cewa home button. Wannan application ɗin zai dinga taimaka maka, misali wayanka ko wayan abokinka ya ɓaci, ko kuma misali ta dan fara cin screen daga sama da ƙasa, wanda kun sani idan waya har ta fara faɗi, to lokacin da take fara cin screen tana fara ci ne daga ƙasa wajen inda ake amfani, ko kuma sama inda ake janyo wajen notification, wanda kuma su ne mafi matukar amfani a cikin waya, irin yadda zaka dinga yin back ko kuma kana janyo notification kana yin wasu uzurrukan ka. So a wannan application ɗin zan nuna maka yanda misali a ce wayanka ya dan samu matsala irin wani, ko kuma wayar abokinka ko wani dan uwanka kai ma dai, saboda akasari zaka iya downloading wani application ɗin ka ajiye a cikin wayanka, wanda lokacin da misali ka ji wani wayan ya dan samu matsala irin wannan wanda nake ga yanzu, zaka iya tura wannan application ɗin a cikin wayarsa sannan kuma ya amfani da shi. Yanzu misali kamar gashi na application na wajen, so zaka iya shiga setting ɗinsa. Gashi nan za ku ga ana wajen volume, flash ko cocila, zaka iya kunna wifi ta nan wajen, zaka iya canza portrait ko Bluetooth, sannan zaka iya yin back ga duk wani gun da ka shiga na application kamar yadda nake ga. Sannan baka buƙatar ka sha wahala wajen ɗauko wani application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin daga wajen description kamar yadda muka saba, sai ka je ka ɗauko wani application ɗin. So yanzu zan yi start over, sai na nuna muku daga farko yadda zaka fara amfani da wannan application ɗin. So let's say misali yanzu muka je, gashi nan wannan shine a nan wajen, za ku ga gashi nan home button, sai ka taba shi. In ka taba shi zai buɗe maka haka, zai ce maka sai ka bada allow wannan application din domin ya accessing kowane kalan dama akan wayanka. So zai nuna maka wani talla ne wannan, duk kuma mai nuna maka a nan wajen talla ne dai kawai. Ga wani cancel can daga can sama can X, sai ka dan taba shi. In ka taba shi zai kauce. So kafin ka fara amfani da wannan application din, da buƙatar ka canza duk wani dama ka ba wani application domin ya fara aiki akan wayanka. So first zai nuna maka kai allow domin ka ba wani application din dama ya accessing cikin wayanka. So za ka yi allow. So bayan ka yi allow, yanzu setting din da ya rage shine zaka je ka saita duk wannan layout din naka. So daga nan za ku ga layout nan, sai mu shiga. So muka shiga zai nuna mana mai adding. Yanzu kamar misali ga gidan gururuka guda biyar ne kawai a nan waje a ciki, daga wajen clean, he favor, he lock, he setting, he home, babu wajen back daga nan wajen. So za mu je mu adding wajen back. Misali zan canza shi da favor ɗin nan, sai na saka back, na canza wancan inda babu komai, na saka screenshot, na screenshot yake, sai na sa screenshot, na canza inda can babu komai, sai na saka misali na saka wajen buɗe data, na canza incin inda babu komai. Duk abubuwan da ka san ka fi amfani da su dai sai ka sa su a nan wajen. Misali sai na saka wajen ƙara haske. So anyway dai duk wannan button din dai ba sai na saita su duka bari kar ma mu ɓata lokaci. Kawai ga sanan za ku ga sun riga sun fito ana. In ma total kake so, in free kake so, zaka shiga kana taba shi kawai ba tare da ka danna free a wayanka ba. So ya saka ko wayanka ya samu matsala misali a cikin wani application din, zaka dinga saita yanda zaka dinga dawowa baya ko cocila ko kuma yin back ko ma mene, har irin abubuwan navigation din duk zaka saita. So sai saka nace bari kawo mana wannan application din mai matukar amfani. Sannan kar ku manta ku share mai uwanku domin su ma su gani, domin in kai baka da matsala da wannan application din, za ta iya wani dan uwanka ko kuma wani wanda baka sani ba yana da matsala da wannan application din. So sharing ɗinsa zai taimaka masa sosai domin ya san wannan application din, sannan kuma ya magance matsalar da ke gabansa. So ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel mai suna Hausa Topics domin samun bidiyo na technology a harshen Hausa. Mun gode.